Kafin mu yi nisa, mu dawo wannan batu na shi wannan magani na ƙarfin maza da kai magana, wanda gashi nan na gani da idona ka tsaida taɓarya a cikin ruwa, wanda masu kallo da sauraro ma za su iya gani. Gashi nan ƙoƙo ne aka aje aka zuba ruwa, bayan an zuba ruwa aka ɗora taɓarya akan ruwa, kuma taɓarya ta zauna.
Rubutu ne aka wanke da ruwa.
To, rubutu
bai yi baƙi ne yadda zaka gani ba. Yawwa, ai in ka kula kaga ai alamun akwai ɗan sirkin baƙi baƙi. To rubutun ne aka wanke tunda ba tawada muka tsola ba.
Shi wannan magani na ƙarfin maza.
Haka ne.
Me dalilin fara ba da shi ko kuma ba da shi ko ga da wa da kake ba da shi?
To shi harkar magani da farko kana fara don kanka. Ba don komai ba, kana ɗa namiji ko baka yi aure ba za ka yi. Balle kuma akalla yanzu na yi sama da shekara 40 ainihin wato misali da aure, tunda ina da ƴaƴaye. Ainihin wannan na samu maganin nan ne a wajen mahaifina. Ya ce yana ainihin kafin ya auri ma mahaifiyar mutum da ba ita ce uwar gida ba. Wato ya sami shafar irin aljanu ɗin nan a gabansa, ya zama ba a iya kusanta iyali, kuma zai gama kamar ma mace tana zaune ana mata fadanci a wannan lokaci gabansa ba motsa. To saboda haka tambaye tambaye da yake yi na magunguna, tunda wani mai ciwon hannu sai ya ciwon hannu sannan zai samu magani, wani sai ƙarfe ya masa rauni sannan zai dage da nema. To haka shi kuma idan mutum ya wahala, walau rahin ƙarfin, walau noƙewar gaba, a taƙaice to wannan wahala zai tambayi wannan, zai tambayi wannan, to a ciki zai gamo da wani magani wanda zai riƙe shi ma ya bayar har a gaje shi. To wannan shine dalili. Kuma yana daga cikin maganin ƙarfin maza, yana daga cikin maganin da wahala ka kwan 10 bai zamo an zo an tambaya ba. Kuma magani ne wanda yake in kana da makoci ko wani mai aure dai ba samari ba, in ka ɗauko ka baya ba tare da shawartarsa ba zai ji daɗi, zai munna, domin ta iya yiwa yana buƙata bai gaya maka ba. Yawwa, idan kuma a taƙaice aka zo a daidai ma larura ta samu daga gari gari, sai ka ga mutum ya zo, ni matsala ta gaba ya noke, ni matsala ta a taƙaice babu ƙarfin, ni matsala ta ana saurin inzali. To ni a nawa tunanin ba ni da kayan gwaje-gwaje ka gani, amma yau da kullum shi ma gwaji ne. To saboda haka tunanina daga ciki irin su sanyi, irin su basir, ka fuskanta, irin mutum ma'abocin yawan tattaɓa gabansa har misali ya biya bukatarsa, to shi ma duk yana jawo rauni, sai shafar mutanen ɓoye. To kuma banda wannan, ainihin duk wanda yake Hausa kamar yadda ya san duk addu'a ɗaya ce, amma wani zai addu'a dan sharri, dan sharri ya samu wani, wani zai addu'a dan alkhairi ya same shi, ya samu kowa ma, wanda ita muke so a tsare kowa ya dinga yi. To zaka ga wani kuma kai tsaye ma a ce mutum ya rabu da matarsa, to ainihin wani in yayi wauta sai ya ce to an yi auren, to kuma ma ga yadda za a yi saduwar. Kaga a nan har maganin sammu ma za ta yi. Don haka in kana cikin jama'a ya kamata a ce ka ajiye irin waɗannan na ƙarfin maza da shauran waɗansu taimakon. Akwai taimakon da na kowa ne, akwai taimakon da in an zo ko kuɗi aka zuba maka a gaba ba za ma ka ce kana da shi ba balle ka bayar, saboda zamani. So kake yawwa yadda ka zo duniya lafiya a ce ka rabu da duniya lafiya.
Na fahimta. Akan yi mugunta kenan ga wannan al'amura har a ce an lalata mutum ko baya iya yin wani kataɓus da iyali ko makamancin wannan.
Ga misali, duk wani ilimi ka neme shi mara kyau, ka san illa amma ba za ka yi ba sai ka kauce. Mai kyau da ka san shi to sai ka ɗau kai. Abin da nake nufi yanzu misali, me yasa aka hana fitsari a rami? Duk da wannan abubuwa ne wadda malamai za su faɗa, amma ya fi kusa da idan da mutum zai dinga fitsari a rami, ta iya da wani maciji a ciki zai fito ya sari mutum, ta iya da wata halittar wadda take cikin ramin mutum ya yi, Allah ya bata baiwa, za ta iya shafar mutum.
tajriba yau da gobe,
To saboda haka a nan idan an ce yau akwai jifa, kowanne irin yanki, kowanne irin yare, ba za a rasa irin nasu ba. Waɗansu a ce sun yi agumi. To ko da harkar na agumin akwai yanzu abin da idan na daka shi kuma yadda na sa a ruwan nan zan sa maka maganin a taƙaice a kar a cikin kokon ko a kwano, kuma ka gama tambayar kan ɗauko maganin kuma a taƙaice bai jike a ruwan ba. Shi kuma wannan fannin agumi ne. To saboda haka shi magani kowa da irin nasa yau kuma baka cewa naka yafi na wani.
da irin
Fata dai duk wanda yake zai ba da taimako a samu afuwa, to Allah ya ba da nasara in an yi ɗin, ainihin ya samu nasara, kuma alherin da ake so a cikin maganin Allah ba shi. Kuma tsakanina da magani, na je misali ina kirari a Karkasara, An yi biki a gidan Sarkin Lagani, sai ya zama ga su Waziri, aka ban wannan mukami. Kaga anan ganin abubuwan da nake na sha'awar maganin, kuma ana da labarin nakan ɗan dake-dake na bayar, aka yi min wannan naɗi, wadda kuma naɗi ne wadda na ji daɗinsa. Jama'ar gari an je can, naɗin farko nake gaya maka kafin a zo a yi min wannan naɗi ta nan garin. Saboda haka muka je, daga nan aka kai ni gidan mai martaba, akwai an ajiye wani mai naɗi, a taƙaice ya naɗa ni, aka dawo da ni, aka kuma shigo da ni Ƙofar Waziri ta baya. A taƙaice wadda yake yanzu harkoki da masu magani waɗansu suka zo ma su kwana nan, ba na wuce kwana ɗaya, kuma sai na rubuta sunanka da lambar wayarka da irin magungunan da kake biya al'umma. In an ji daɗi, kaga zan iya buga maka ka kuma dawowa garin nan. Idan wani ya yi ba daidai ba, zan ce maganin nan ya tsarin yake. Kuma saboda adar rayuwa, mutum ya zo ya kwana, yadda ban san zan kai gobe ba, haka shi da ya bakunce na san zai kai gobe. To don haka kaga idan da ya zamo da lambar wayarsa, to in Allah ya yarda komai zai zama cikin sauƙi, kuma ka san adireshin mutum, ka san garin su. Don haka ni ci gaban masu magani ai ni farin ciki na ne. Duk inda ya zama kana wani jagoranci, ai ba a yi sai da jama'a. To saboda haka jama'an nan mu dai fatan mu ainihin kada su ha'inci iya abin da suka sani. In baka san magani ba, tambaye ka, to tambayi wanda ya sani. Kuma kaga a ainihin ɓangaren ƙungiya wacce ake kafawa, ni a taƙaice chairman ne ni na ƙungiyar Modern Traditional Medicine Practitioners. Kaga certificate ɗina ga ta a kafe. Kuma na jima ina tare, na riƙe nan TMP, a taƙaice sakataranta, wato a taƙaice na riƙe chairman, har yanzu dai ba a sake wani ba, kusan waɗannan nauyi a yanzu suna kaina.
Kuma Malam Ɗanladi Fari, Kasancewar shirin namu yana da ka'ida ta lokaci, Kuma da yawa akwai abubuwan da ya kamata a ce mun ji daga gare ka.
Assalamu alaikum. To. To.
Kan abin da ya shafi harkar magani.
To.
Kowa sai ya ce yana da ka'ida, musamman mu mafarauta da muke mu'amala da su, wasu suna da wata al'ada da za a ce ai sai mutum ya yi biyayya, ko sai mutum ya zo ya yi hidima, ko sai mutum ya ɗau an mai wata jarabawa ko makamancin wannan. Kai me ka'ida ka wajen ba da magani?
To alhamdulillah. Na farko dai ka rage lokacin saboda waɗannan abubuwa da suke gabana. Na biyu, ainihin duk inda ka sani biyayya ko a addinance, ai ainihin gaske ce, kuma lada ce, kuma ci gaba ne. Shi kuma ladabi wadata ne. Don haka in mutum ya zama yana mutunta iyayensa, yana kyakkyawan mu'amala da su, to kowa ma na daga na sama da shi zai zauna da su lafiya. Wani sannu da gaisuwa arziki sai ya ga cewa a taƙaice ka yi masa daidai, ya kamata a biyayya ka bura ya kira kada ya rasu a taƙaice da wani abu bai amfanar ba, sai ce ka riƙe kaza, ka riƙe kaza. Kuma biyayya nan da ka gani gaske ne. Idan yanzu mutum kurin maganin ka yake so, wani in ya ba da kuɗin ma ba za ka bayi ba, domin baka ɗauke shi wannan ɓangaren na sayarwa ba ne, na biyayya ne. Domin wanda ka ga ba shi da biyayya, mai yiwuwa waɗansu zai dinga aika ta'annati. Saboda haka in ka zo ka zube ka ce kana so, ana kallon wane ne kai ba dan daraja ba, wannan abu ya take, ko ba haka ba ne? Amma a halayya ka yi wa mutum kyakkyawan zato. Ka san abin nan da ka bayi ko ka mutu, to ba zai fa cutar da wani ba, kansa zai amfana, ya amfana wa jama'a. Don haka kaga a wannan hulɗa, wato nakan girmama ma'aikata. Ban ce wane da wane ba, amma in sun zo ina kyautata musu akan taimako na tsari. Domin saboda mu muna bacci, su kuma suna zaga suna aiki.
'Yan sanda kenan, kamar 'yan sanda, sojoji da makamancin wannan.
Misali, wadda duk Allah haɗa da shi, misali in na gaya maka iya biyu ma, ina da ɗan uwa mahaifinmu ɗaya, yana zaune a Legas, yana da ofis kuma babba ne. Misali, sunan aikin na faɗa za ka sani, amma dai su ne masu kula da masu shaye-shaye da sauransu. Kaga wanda yake zaune a Legas kuma ɗan uwana, in na ba ya zan ce na biya ma'aikaci.
Ya zama wajibi a taimake.
Ina da ƙani ana ce masa Kabiru Hassan a Ringim, soja ne. Kaga a nan in na kyautata masa babu laifi. Kuma ɗai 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 a nan ina da ɗalibai yanzu ka ga wani can ana ce masa Usman. Ka gani? Kaga an bashi muƙamin lieutenant ne misali. Kaga shi ya ce da mahaifinsa ya kamo hotonsa. Kaga a nan tilar ko da ba magani ka bayar ba, in kana murna da ainihin masu gudunmawa ga al'umma, ba za a hana ka kai musu addu'a ba. In kuma sun zo neman taimakon su, za ka yi musu.
Gaskiya.
Kuma ɓangaren biyayya, in na ɗauka lufudi, lufudi tun da muka saba da shi, kaga in lokacin mangwaro ya Binta Siga yake so, har sai Binta Siga ya ƙare, in zan je sau 10 a taƙaice a wata. Cefanen gidansa banda na nama, na yi ne dan Allah, dan biyayya. Babbar sallah da karama ban ɗau nama ba. Wallahi tallahi a taƙaice ni zan yi. Misali, yana son yalo ɗata, Irin koren nan zan kai. Tun ina bashi magani in ce ya wanke, wata ran yayi dariya ya ce a taƙaice ai in ka kawo abu ba sai ka wanke ba. Tun ina zuwa in salama, a taƙaice sai ya ce ai ya zama gidanku, ba zan raka ka ba. Tun ina tambayar magani sai ya ce Ɗanladi, magani sai dai ka gidan nan. Ina daga cikin wanda yake zan ce na zauna da shi lafiya, kuma daga cikin yaransa na samu taimakonsa, dan na yi sama da shekara 20 in kaka ta yi ni zan je in ɗebo, da wanda za a fita ba ƙarfe, da wanda za a fita ran kaza, da wanda za a tafi da ƙarfe, ni zan daddaka magani, kowanne gari daban, tsaki daban, harshen bishiya daban, sassaƙenta daban, in rubuta a takarda. Ba zan ce maganin kaza ba, shi yasa ne in na kai kuma shi zai ce wannan na kaza ne, har ya rasu. Ko da cutar ajali ta same shi, na kai buhu tun daga nan ya kai nan, ya ce in tafi masa, ya tashi da gudawa ne, na je na kai maganin yana jingine. To da ya rasu ban sani ba, ba su ce min ya za a yi da waɗannan magunguna ba, kuma harka ce ta gado. To don haka kaga a nan in biyayya ba ta zo ba, in biyayya ba a yi ba za a samu ba. Ina da ubangida Ado Makama a Rigar Ɗinya, har ya rasu. A taƙaice kaga tsumma nake sawa, amma in kaga na sa kaya na je idi, in kala ɗaya ne tak sabo, wallahi zan bi in je da tsoho. Idan kuma kala biyu ne, shi zan bai ɗaya matarsa in mata atamfa. Kuma na samu wannan tarihi, mahaifina ya zauna da malaman tsakuwa, ya zauna da na Kura, ya zauna da na Gaya. In ya fuskanci malami matansa biyu ne, zai sai buhun gishiri, turmin atamfa biyu, sannan da alheri, ya ce mu ma'aikatan gwamnati wata ran ai da mu, wata ran ba za a yi da mu ba, a ba mu addu'a. To ta haka fa asiri yake gina. Gaske ne, har yau har gobe duk mai walakanta jama'a ba zai sami yadda yake so ba, kuma ba lalle ya zama ya samu asirin yadda ya kamata ba, sai ɗan abin da ba za a rasa ba, kuma ba za a yi ƙarko mai kyau ba saboda walakanta jama'a da ake.
Gaskiya ne. Na ga wasu abubuwa ga su nan ka fito da su, misali ga wasu kayayyaki nan, ga wani abu nan kamar lauje ko makamancin wannan.
Haka ne.
Su waɗannan abubuwa da ka fito da su na menene?
To wannan kana ji ce ko?
Na.
Idan ka ganni da wani abu na daga makami, ka fuskance ni? Shikenan. Sai idan ana taro na mafarauta, kamar yadda yawan ziyartar su da shiga hidimar su ita ta sa ni ma suke kula da ni, kuma zan ce ina tare da su, sai in je da shi. Amma yawo a gari, to babu ruwana da makami, kuma ba na tara yara, domin wataƙila a yara na ainihin a zage ni wani ya rama mu. To kaga ai na haɗa ƙungiyar faɗa. Amma idan mutum mai mutunci ne, yanzu da zan zaga gari, to zaka kusan kowa hulɗa ake da shi. Yana daga cikin abin da yake sa ni farin ciki, zama da mafarauta lafiya, zama da jama'a lafiya, zama da iyaye lafiya, da jama'a kuma da nake a gari na lafiya. Don haka wannan sunan su fafau, maƙera ne ainihin suke fafa irin koko, misali masu fafan ƙwarya. Maƙera su suke wannan, masu fafan ƙwarya. In aka samu a taƙaice an yi babban koko haka, to da shi ake yi. Kaga ana haka ɗin nan, to a da koko ne haka za a dinga tayo shi, amma kaga albarkar magani, to sai ya zama gashi a taƙaice tayar, wato ma'ana fatar bata ɗayo ba. Don haka wani abun za a haɗa taro, za a so wani abu na taɓa Yawwa, to saboda haka daga cikin harkar wasana na gode Allah, ba dan komai ba, lokacin gwamna Onewa a sakatariya nan aka kira Alhaji Bala Mai Gangi, bai kiran wani ba, ni ya kira.
kalashi ko na hidima.
Ta iya yiwa zan kira ban zage ba, wataƙila ban yi habaici ba, kuma ta iya yiwa a wannan lokaci ba a zaman lafiya, ya san ina da son a zauna lafiya. Yana daga cikin burina da mafarauta suka haɗe kai, kuma ni ne na mafarki ya zama gaske. Domin a taƙaice na ga tanki nan na Dawakin Kudu, duk mafarauta ga kamar irin kafa benen na kamar a stadium ga su. Kwana kaɗan na je gidan Lufudi, sai aka ce ai mai martaba Ado Bayero da wani gwamna a taƙaice an haɗa. Alhamdulillah. Don haka na gaya Alaska cewa ko da ban ɗau sanda na fita ba, tunda ina tare da ku, to ina daga cikin mai son zaman lafiya. Don haka aka yi min ID card na ƙungiyar mafarauta, wato na zaman lafiya. A ko kaga a nan zan iya kira na a taƙaice ina tare da mafarauta. Wannan kuma kaga a taƙaice ka gani a taƙaice kaga wato zarto ne, wannan zarto ne a taƙaice wanda yake ko da bai yanka katako ba, kai daga gani a taƙaice kaushinsa kai ka tabbatar ba zai bar fata ba. Alhamdulillah. To kuma banda wannan, wannan kaga kamar tsinke ne. To shi ma in za a yi wasa, kamar yadda dai ka sani, zai iya huda komai. Misali ka gani, kaga ya huda, duk da dai leda ce, kaga wannan ma leda ga ya huda, to kaga ba zai ƙyale fata ba. Misali kaga in an yi haka, To kaga akalla ka duba yadda tsinin ne ya fara karyewa, sannan nan ya bare. Kaga anan idan mahauci mai fawa ya samu wannan wata taimakon ma wata daga gare su ya zo, kaga ai zai sami abin yin sana'a lafiya, domin yana sukan nama ko ya shiga hannunsa to ba zai komai ba. To bara gashi nan kaga ya bare. Kaga idan da ainihin da abin nan da nan ne zai yi, kana gani kai ka san magani ne ya aiki, wallahi tallahi kai ka san magani ne ya aiki. Ka fuskanta ko? To banda wannan kuma, wannan ka ganta a taƙaice shi kahi ne. To gwargwadon hali, duk a inda gwargwadon hali asa zai iya dan huda gurin. To kaga shi kuma muna tafiya.
Abubuwan.
Eh, a'a, karka damu, karka damu.
Ai ba sai
Yawwa, a'a, karka damu. Ai ga al'ada na hira a gidan rediyon Rahama, Sarki Raba ya sani da ya turo ka. Mun yi a ARTV babban studio da karamar studio, kuma irin waɗannan wasannin yawanci mukan yi, ake sanin mu da su, kuma yana daga cikin abin da in Allah da akan faɗa wajen kirare-kirare. Ba zan manta ba, Sarki Raba sun kira na masallacin Kandahar, sun tare ni da Bala DPO, sarkin bakan mutanen Jalingo, an tare ni, mun je gidan Abbati can. A taƙaice wasan aka ce na je na yi, ko ba haka ba? Ba zan manta kirarin Shagari ba, inda ya yi min wani kiɗa har kwaɓe wayar daga hihe soce da na eskila da imin. A taƙaice can ma gidan Rijiyar Lemon shi ma eskila ne, da kiɗan da Alhaji Bala imin a can kusa da barikin sojoji can Janguza. To nan ma a taƙaice wasa ne. Kaga wannan misali wuka ce, ka gani? To in muka je wasan mukan yi kamar haka.
Gashi ta kare.
To alhamdulillah. To ko da bata kare ba, wannan da kake gani ai ba za ta tashi ba. In kace zaka tada ita, to ai to gam ne kurin, kaga gam ne kurin ya riƙe ta, ka gani? To a taƙaice yau wannan kuma lokacin da mafarauta suke zuwa jeji, to ainihin abin giginya ne. Idan ya zamo babu wuka a kusa, a taƙaice, to kaga wato kaya ce wacce ta giginya. Kai yadda kaga da kaushin nan, ai kai ka san a taƙaice alhamdulillah. To kuma a cikin neman taimako da nake yi, a cikin neman taimako da nake yi, kaga wannan maganin sanyi ne. Zaka ga na ce in, abin da yasa na ce in, wato in cikin yardar Allah zan iya zuba shi a fatar mutum, na yi addu'a in buga, kuma ya shiga ciki ba tare da an tsaga ba. Shi yasa na ce masa in. Kuma in ka yi haka, maganin sanyi ne zuwa sunokewar a taƙaice gaba. Kuma duk maganin da ka dako ka kama, in ne wannan addu'ar zai zama na sanyin. Don haka a taƙaice, misali yaro, ka hannunka, ai kaga nan magani ne ko? To bismillahir rahmanir rahim. Ka gane ko? Saboda haka duk abin da ka ga tsalle nan, to dan kaɗan ne wanda yake a taƙaice kila ka ga a taƙaice ya tsalle yau je ka yaro. Yawwa, to kuma idan na je wajen taro nakan fito da kamar wannan kalmar da nakan ce, ko kwanan yan atamfa sun yi biki na je ni, abin da nakan ce: ga budan da baya sukan kowa, ga budan shi da baya kwacen waya, ga budan da ba rigima ake yi da shi ba, kurin ana yin sa ne dan wasa. A taƙaice kaga yanzu misali, kaga dai babu inda ba zai soka ba misali, ka gani ko? Kai dai kai ka san buda. To misali kaga in naje taro nakan yi haka da shi.
Subhanallah, a bar haka dan Allah.
Kar ka damu.
Dan Allah ranka dai, a bar abun nan, abu wasan naka.
To shikenan. To wannan shi muka yi a talabijin, saboda in ma ban maka ba a talabijin ARTV zaka ga suna sa Alima ce na je ne wannan wasa a gidan rediyon Kano, a taƙaice an kira. To wannan yana daga cikin abu da sai na ƙarshe da nake son shi ma na nuna. Kaga yanzu, ka gane, kaga yanzu nan misali kaga kaya ce, ka ganta ne ko? To misali ko?
Subhanallah.
To kaga yadda tsinin ta ya kare, kaga yadda ya rabe tsinin, ka hange shi?
Ya buɗe.
Ya alhamdulillah, ya buɗe ko? To wannan kuma a taƙaice cikin yadda Allah kwalba ce, yadda ka so kai mata. To yau misali nake nuna maka, kar ka damu, ka fuskance ni?
Subhanallah.
Yawwa, to alhamdulillah. To wannan yana daga cikin abin da jama'a suka sanna a kai kuma ake yi, amma ba da fitina ba, ba da rigima ba, ba da faɗan daba ba, ainihin ba da ainihin yin tawaye ga shugabanni da jama'a ta da iyaye ba. To wannan a taƙaice abin da zan iya cewa kenan.
To masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa kenan muka gabatar muku tare da Malam Ɗanladi Fari, wanda aka fi sani da Ladi Fari Dawaki.
Wanda mutumin garin Dawakin Kudu ne, sananne a harka da abin da ya shafi harkar magani da harkar mafarauta, wanda da alama wannan kun gani nan a ofis muke, gashi nan da alama irin yanda ake gudanar da waɗannan abubuwa, ga maganinnika nan daban-daban kamar yadda ke faɗa, kamar yadda kuka ji daga gare shi kuma kuka ji daga gare mu. Dama makasudin wannan shiri namu shine fito da irin su ba don komai ba don amfanuwar al'umma da jama'a na yau da gobe na duniya wanda za su amfana da su, wanda gashi nan da har yanzu ana ta abubuwa dai, gashi nan abubuwa ne ake ta.
Shi likita ya ce kar ka sa iri a hanci, kuma na yarda a taƙaice. To amma misali wannan sunan safarinka, kaga dawa ce farfara, ga ina dora ta. To kaga tunda na dora za ta iya zuwa har makogaro, amma misali na ajiye tan Allah da yanzu kaga hannuna ba komai ko, to ai na dura ta ne, ba wai an yi dabar ta ba ne. To zan da ita in kana so. Sorry. Yawa, to alhamdulillah.
Ga su nan dai abubuwa dai suna ta abubuwa ana ta yin su, wanda daga ji ko daga gani kun san da alama shirin namu ya zo ƙarshe.
To alhamdulillah.
Wanda a ƙarshe
Yawa. Ka san sai yawa tunda an faci hanci ne, to kaga ai an tsokani majina. Kuma dama wallahi na mura, ko ba haka ba, amma dai kaga abin da aka sa ya fito. Abin da aka sa kuma ya fito. To wannan shine bayani.
Da suke kallon ka, suke jin ka, suke sauraron ka yanzu.
To.
Sako na ƙarshe da za ka yi.
To sako na ƙarshe. Jama'a, Alhamdulillahi, ina murna a tattare da kowa da kowa.
gaisuwa ko wani.
Kuma a ci gaba da yin addu'a ga iyalai da shugabanni da kuma ƙasa baki ɗaya. Kuma a zauna lafiya, kuma a kwanta da niyyar alkhairi, a tashi da niyyar alkhairi, kuma a ba da shawarwari irin waɗanda suka kamata ga inda ya dace. Ainihin duk wanda ya tambaye ka sha'anin alkhairi, to bayyana masa. Wanda kaga ya ba daidai ba zai ji, to ba shi shawara a taƙaice. To kuma ina farin ciki da mafarauta irin da suke kaunata, ban kai ba amma sun ɗauke muhimmi. To wannan alhamdulillah, sai iyaye waɗanda albarkacin su muke komai, sai uwa, mahaifina da su, amma yanzu da uwa da kuma yan uwa.
To Allah ya ƙara mata lafiya.
Alhamdulillah. Ubangiji Allah
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri muke kawo muku tare da fitaccen masani a harkar abin da ya shafi maganin gargajiya, Malam Ɗanladi Fari Dawaki, wanda ni ne Shamsuddin da shi ne ta kafa da kafa ne tattaki har zuwa wannan gari domin kawo muku idan ka kasance tare da shi. Ne muku fatan alkhairi, fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan gidan TV na Dawasu TV da ke kawo muku shirye-shirye na al'ada na Hausa na gargajiya, wanda ga taɓarya in ta ciro an ciro ta ta fito daga inda aka ajiye ta. Na ku Shamsuddin da shi da kasance da ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.